Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya protocol ɗin da suke ba da dama ana zuwa fada shugaban ƙasa. Gaskiya kuna ba ƙasar Nijar kumya. Kai ko ga 'yan siyasa ma ba a irin wannan iskanci da ake yi. Kwanan baya Aminu Jeta ya hito ya ce aboki ne, abokin shugaban ƙasa cewa da G-Fresh ya hito ya ce Cani ya ba shi hankuri. Wannan hoton da suka yi su da Cani shi ya ja wannan walakanci. Yau da a ce wannan ƙungiya da ake cewa ta zo ta 'yan bori inda shugaban ƙasa, da ba da sunan ƙungiya sun ka zo, zaman su na citoyen 'yan Nijar suka zo, wannan babu wani matsala ba, saboda duk ƙasa ba akwai matsafa, duk ƙasa akwai masu bauta har gumki, su zo a zaman su na 'yan ƙasa ba zama na ƙungiyar 'yan bori ba. Wai a bari har su zo su gana da shugaban ƙasa. Wallahi wannan protocol da kuke bari ana zuwa da shugaban ƙasa, ana zuwa minister minister, wallahi ku san da cewa kun zub da mutuncin Nijar, kun zub da martabar Nijar, kun zub da martabar ƙasar da take da 99% musulmi. Wallahi malumman mu na Nijar, ku hito ku taka ma waɗannan mutane burki. Wanda idan malami ya hito daga Najeriya sai a bari sai ya zo da shugaban ƙasa ya hoto da shugaban ƙasa. Idan wani ɗan TikTok ya zo sai ya yi hoto da shugaban ƙasa. Wallahi ku san da sani mu 'yan Nijar ban ma jin daɗin abin da kai, kuma kun zub da mutuncin mu a idanun duniya. Yau ku diba wannan sakare tsinanne wanda Allah ya ɗebe ma albarka tun daga duniya rarara, wai ya shiga malumma, wai shi gashi mai alƙur'ani ne ba wai mai tunƙawo da bokaye. Kenan shina nuhin shi shugaban ƙasar mu na Nijar kamar shina tunƙawo da bokaye ne. A lorke shugaban ƙasar mu ba shi ya gayyato su ba, zuwa sun kai zaman su na 'yan ƙasa. A lorke kuma zuwan da sun kai bai kamata ba su zo da sunan bokaye. Ƙasarmu muna da 99% musulmi, muna da kashi 99 na musulmi. Dan me za a wannan abubuwa? Da tahiya sun kai na zaman su na personal, zaman su na 'yan Nijar ba da ƙungiyar bori ba, wannan abu zub da mutunci ne. Wallahi zub da mutunci ne. Yan uwa, ina muna fata alheri. Wallahi protocol wanda kuke bari ana zuwa minister minister ko ana zuwa fale, ku sani 'yan president ce fa nan fortiki, eh? Palais présidentiel ba wata kasuwa ce ba wanda ake cewa duk wani mutum ya zo. Wallahi ku yi abu tsari kai, ko zamanin 'yan siyasa ba irin wannan sakarci da kuke raida ana yi. Yan uwa, mu ga maka mu gaskiya mana. Ƙungiyar bokaye, ƙungiyar bokaye a ce wai har ta zo inda shugaban ƙasa. Kaka za a barin ƙungiyar bokaye ta zo inda shugaban ƙasa saboda Allah da Annabi? Kenan idan za mu ga kanmu gaskiya, wallahi gaskiya guda ce. Ƙasarmu muna tunƙawo da musulunci, da ta suna sun kai da sunansu ba da sunan ƙungiya ba, wannan sai zo ba wani matsala ba, 'yan Nijar ne. Amma wannan sakarci da aka raida ana yi, in ɗan TikTok ya zaka a kai shi inda shugaban ƙasa, in wani malami ya zaka daga Najeriya a kai shi inda shugaban ƙasa, in wani ƙaramin mutum ya zaka a kai shi inda shugaban ƙasa, wannan wallahi zub da mutuncin ƙasar Nijar ne.